من يهده الله ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na al'imam Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alaina wa alaihi rahmatan wasi'a. Yau muna 3 ga watan Sha'ban, hijirar Annabinmu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1447, wanda ya daidai da a 23 ga watan 1, 2026 miladiya. Yau shine darasinmu na 95 kenan a cikin wannan littafi mai albarka, a inda muna cikin albabul khamis was sittun, babi na 65, fi ru'yatihim rabbahum tabaraka wa ta'ala, a tabbatuwar da bayanin wato yadda muminai za su ga ubangijinsu jalla wa'ala a aljanna, bi absarihim jahara, za su gan shi a aljanna, wato gani na fili ba gani na zuciya ba. Inda malam ya fara kawo hadithai mutawaturai wanda suka zo daga annabin tsira, Annabinmu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, da ke tabbatar da cewa hakan za ta faru. Inda ya kawo mana hadithin Sayyiduna Abi Bakr radiyallahu anhu wa arda, wanda ke cikin Musnad da isnadi sahihi, ya biyinta da hadithin Jarir ibn Abdullah al-Bajali. An gabatar da hadithin Sayyidina Abi Bakar radiyallahu anhu wa arda. Na farko, a inganci ya inganta, sannan kuma Abubakar shine gaba a cikin dukkan sahabbai. Lokacin da za a yi bayanin sahabbai, Sayyidina Abubakar shine wanda ya fi kowanne a cikinsu. Wali kullihim qadrun wa fadlun sati'un, lakinnama as-siddiq minhum afdalu. Kowannen sahabi yana da farala mai ɗaukaka ƙwarai da gaske, kowanne ya isa ya cika gari da haskensa na falala, amma dai Abubakar Siddiq ya fi kowannensu. Shi yasa a cikin masanid, kamar yadda malamai suke ta'alifi na masanid, shi kansa Musnad na Imamu Ahmad da muka faɗa, wanda hadithin na baya na farko ya zo a ciki, ana farawa ne da hadithin Sayyidina Abubakar a jero hadithansa. To wancan da a jere ne sai taho da shi a irin wancan jerin. To amma ta fuskar ingancin hadithi kuma, hadithin da ya fi kowanne inganci shine mattafaqa alaihi ash-shaykhani al-Bukhari wa Muslim.
Hadithin da Imam Bukhari da Muslim suka yi ittifaki wajen fidda shi. Hadithai sahihai suna da maratib saba'a, wato wani ya ɗara wani ta fuskar inganci. Wannan kuma ana bayyana haka ne don ta fuskar idan an sami a i'tirabi inda za a yi tarjihi. Hadithin da fi kowanne inganci shine mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim, ya fi kowanne hadithi inganci. Mai bin sa, wato alal maratib as-sihha kenan, wanda yake mai bin sa fil martaba shine man farada bihi al-Bukhari, wanda Bukhari kadai ya rawaito, sai man farada bihi Muslim, Muslim kadai ya rawaito, sai ma kana ala shartihima wa lam yukhrija, hadisin da ya zo bisa sharadin Bukhari da Muslim amma ba su da shi ba. Sai kuma ma kana ala sharti al-Bukhari wahda, wanda yake a sharadin Bukhari kadai ya zo, sai ma kana ala sharti al-Imam Muslim, sai na sharadin Imam Muslim. Na uku, na bakon ƙarshe, wanda shine adnal maratib, shine ma sahha inda ghairihi ma min al-a'imma, hadithin da ya inganta a wajen wasu su cikin a'imma. To anan kuma na hadithin Jarir sai fidda alal maratib ta fuskar siha, domin shi wannan hadithin na cikin sahihai. Yace faslun hadithu Jarir. Sai kuma hadithin Jarir ibn Abdullah al-Bajali, wanda yana daga cikin sahabbai wanda suka zo daga ƙarshe, amma kuma Allah ya ɗaukaka darajarsa. Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu arda ya musulunta ne a ƙarshe-ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin a watan Ramadanan da manzo sallallahu bai kuma maimaita wani azumi ba na shekara ta 10, a wannan watan ya zo ya musulunta da shi da jama'arsa. Da shi shugaba ne, jagora ne, kamar ka ce sarki a gundumar da yake na ƙabilar wato Bajila, wanda suna wajejen wato gabashin Ta'ifa. To a lokacin Annabi alaihi salam, bayan shekara 10 da hijira, shine ebo suka zo da tawagarsa da jama'arsa bisa jagorancin manya-manya wanda shine shugaban kabilar gaba ɗaya, suka zo suka musulunta a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka kuma sai ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne wanda ta fuskar sifa kyakkyawa ne, Jarir ibn Abdullah, gashi dogo, gashi kuma Allah ya bashi jiki, radiyallahu anhu arda. Shine wanda sai na Umar yake cewa Yusufu hadhihi al-umma, wato shine Yusuf na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Jarir ibn Abdullah an ce dogo ne, wato takalminsa kamar da ya zo cikin wato Ibn al-Athir ambata cikin Usudul Ghaba cewa takalminsa kawai zira'i guda ne saboda girmansa da tsawonsa, watakila ma saboda kibarsa. Ko da ke cikin Musnad na Imam Ahmad ya tambayi, yake cewa Annabi alaihi salam ya masa addu'a, baya iya tabbata akan doki, wala Allah saboda girmansa ne. Maza Allah sallama ya masa addu'a, yace: "Allahumma thabbithu waj'alhu hadiyan mahdiya." Ya Allah, ka tabbatar da shi, ka sanya shi zanto mai shirya mai shiryarwa. Kuma ya zanto haka. Lokacin aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sanda yake so ya isar da sako, tunda an ce mutum ne mai murya, gashi dogo, to wannan hajjin ta ban kwana da manya-manyan saƙonni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar shine kamar ansa kowa. Idan Annabi alaihi wasallam ya faɗa, sai kwala ya faɗa da ƙarfi saboda na nesa su ji, saboda tsawonsa, tunda an taru ne a tawaga masu yawa a aikin hajjin Hajjatul Wada ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajen mutane 150,000, kuma saƙonnin ake so kowa isarwa kowa, a kowa ya isa gare shi. To Jarir ne yake sanarwa daga inda Annabi alaihi salam yake cewa tun da ya musulunta babu sanda manzo Allah sallallahu alaihi masa shamaki, duk sanda ya zo buƙatar ganin sa, Annabi alaihi salam zai ba shi dama ya gan shi. Ya taɓa yin mafarki, ya ce ya faɗo daga sama, ya ga wata igiya ya makalkale mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara masa da mafarkinsa cewa zai mutu yana roƙar da igiya ta musulunci, radiyallahu anhu arda. Hadithan da ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da zuwansa daga ƙarshe a cikin sahabbai, sun kusa 100 hadisan da ya rawaita daga Annabi alaihi wasallam a Musnad ɗinsa, ma'ana hadisan da an ce musnadihi, hadisan da suka taho daga gare shi kenan.
Wanda ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma an haɗa da mukarrarat sun kusa 100. Imam Bukhari da Muslim sun yi tarayya wajen fitar da hadithai wajen guda, wato shi Muslim ya fidda shi da shi kaɗai, Bukhari ya fidda biyu shi shi kaɗai, su kuma mattafaka alaihi sun fidda hadithi wajen takwas daga shi Jarir ibn Abdullah al-Bajali, wanda wannan hadithin yana ciki, wanda bakan damin hadithi ne dangane da hadithu ru'yatillahi jalla wa'ala, wanda a cikin nuniya ma, wanda Ibn al-Qayyim lokacin da yake magana akan hadithan ya ce wa rawahu thiqatu saduq Jarir al-Bajali amman jaa bil Qur'an. Wa rawahu thiqatun saduq, ya ba shi sifa duka guda biyu, duk da yake shi sahabi ba buƙatar wannan tawthiqi din, tunda dukkan su udul ne, wato da adalantarwar Allah jalla wa ala. Saboda haka ya ce rawahu thiqatun saduq Jarirun al-Bajali, shi ya rawaita hadithin amman ja'a bil Qur'an. Wannan hadithin na Jarir kusan shine bakan dame a cikin hadithan ru'yatullah ta fuskar ingancin isnadin, saboda haka zai faɗaɗa zance a kansa. Yace wa amma hadith Jarir ibn Abdullah fa fi sahihain, ya zo a cikin Sahih al-Bukhari. Ya rasu a hijira tana da shekara wajen 51 ko da huɗu kenan. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ma ya ƙara shekaru wajen wato ainihin 40 da wani abu kafin ya bar duniya, radiyallahu anhu wa arda. Yace fa fi sahihain, cikin sahihain, min hadithi Isma'il ibn Abi Khalid, wanda shi ma al-Bajali al-Kufi, an Qais ibn Abi Hazim, da Qais ibn Abi Hazim shi ma dai al-Bajali al-Kufi, radiyallahu anhu qal: kunna julusan ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Jarir radiyallahu anhu wa ardahu ya ce kullum muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, zaman su na sakan ɗaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi duk wani aiki da wani zai yi har duniya ta daɗe wanda bai zauna da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Zaman sahabi na sakan ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi aikin duk wasu waliyai bayan barin Annabi duniya har ƙarshen duniya. Duk wasu waliyai da sauƙoƙin da suka yi Ƙur'ani da sallolin da suka yi da dikiran da suka yi da sadakokin da suka yi, zaman Jarir na sakan ɗaya ko zaman wani sahabi da Annabi alaihi salam ya fi duk abin da in an tare su ma, ba wai an bar su daban-daban ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: law anfaqa ahadukum mithla Uhudin dhahaba, inda ɗayan ku zai iya ciyar da dutsen Uhud na yawan dutsen Uhud na gwal, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, bai iya, ba zai taɓa iya kai mudin hannun ɗayansu ko rabin mudi ba. Tafin hannu in yi amfani da shi ya ciyar dan Allah, to har duniya ta naɗe duk abin da za ka yi ba za ka taɓa kamo shi ba, duk abin da za a tattara. Dalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falala Allah, haka Allah yake, za ka iya aiki kaɗan ya kambama maka shi. Kamar yadda muke yau maimaitawa, Sayyidina Nuh alaihi salam ya samu makamu shakur da Allah ya bashi bayan ya yi gwagwarmaya ta shekara 50,000. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Lallai mun aika Nuhu zuwa mutanensa, ya zauna cikinsu na da'awa shekara 50,000. To wannan ayyuka da yi bayan annabta, akwai makamat da Allah yake rarraba musu manazil. To sai zanto ya samu makamin shakur, zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Yace zurriyar wanda muka ɗauka tare da Nuh. Annabi Nuhu a cikin annabawa shi ya samu tsayin maqam abdan ne shakuran. Fa'ul siga ce mubalaga. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan a shekararsa guda 24 ta annabta, sai da ya ji ya kama makamin, hankalinsa ya kwanta, domin sallah yake, kafafuwan sana kumbura. Aka ce da shi: kai da Allah gafarta maka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sai ce: afala akunu abdan shakura? Ba zan kasance bawa mai yabo ba, mai godewa ba? Kuna ji ana cewa Annabi Nuhu abdan shakura. To shi kuma idan ya sa rai ga Ubangiji, Allah yana bashi, kamar yadda kulla ita ma ya same ta ta Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim abubuwan da ya shi ma da yawa.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan zaɓin sai ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim badaɗai. Amma annabin mu sallallahu alaihi wasallam a shekara 24 sa, shi ma ƙasa da haka ran nan yake cewa sahabbai, inna Allah takhadha li khalilan kama takhadha Ibrahim khalila. Ni ma yanzu Allah ya riƙe badaɗai kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗai. Hadisi cikin Sahihu Muslim da na sahihai da ya ce, law kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi lattakhadtu Aba Bakr khalila, walakin sahibakum khalilur Rahman. Hadithin Abi Huraira cikin sahihai ya ce da zan riƙi wani badaɗai ba Ubangiji ba, to da Abubakar ne, amma ban riƙa ce ni sahibi, ni badaɗayin Ubangiji ne, sallallahu alaihi wasallam. To kaga haka Allah ta'ala ya bashi wannan fadla, su annabawan sun yi wannan. To haka ma al'ummarsa, kamar yadda yake cikin sahihai, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin Abdullah ibn Amr Ibn Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma yake ba da labarin misalin mu al'ummarsa da kuma al'ummatan da suke gabanin mu kamar Yahudu da Nasara. Cikin misalin wani ne mai buƙatar za a masa wani aiki na ƙodago, sai ya nemi jama'an farko, sai ya ce musu, ku zo ku min aiki zuwa aikin yini, zan ba ku kuɗin wuni guda. To an ɗauki Yahudu aiki, suna aikinsu sai da rana ta raba kamar irin 12 suka cika aikin nan sun gaji, su ba su buƙatar ƙarasawa, kuma ba ma suna ba su buƙatar kuma a ce sai an biya su wannan, sun bar haƙƙinsu kuma ba za su ƙarasa aikin ba. Ya ce ku ƙarasa min cika muku ladan ku, suka ce a'a. Sai nemo wasu, to ku zo ku ƙara samun ƙarashin yini daga kamar 12 misali, sai ba ku cikon, ba ku kuɗin ku cika kuka an nawa an ci. Sai suka fara aiki kafin Nasara kenan, su ma suna aikin sai da la'asar ta yi, la'asar ta yi, rana ta yi sanyi, abin da ya rage kamar ka ce bai fi awa 4 ba, awa 2 ba. Misali mun ce wancan sun ɗau awa 6 suna aiki zuwa 12, wannan kuma sun ɗau awa 4 suna aiki daga 4 a daga 1 zuwa ƙarfe 4, me ya rage dare yi awa 2. Sai suka ce su ba za su iya ba, ku ƙara son biya ku. Sai suka ce a'a. Sai ice to shikenan, ku wa'ancan ku zo ku ƙara son na awa 2 alal misali zuwa faɗuwar rana, zan biya ku kuɗin wuni. Shine aka zo aka samu al'ummarsa. Sai ya ce Yahudun Nasara suka fushi, ya Ubangiji, ya za a yi aiki mai aiki da yawa kuma su fi mulada? Sai ce zalika fadli utihi man asha, wannan ya falala ta ce da nake ba wanda na ga dama, kuma falala Allah ba ta da iyaka, shi yasa muke ta neman ta, Allah ka ba mu falalarka. Ya gaya mana cewa ma akwai mutumin da ba annabi ba ne, salihi ne, tsurar salihi, amma Allah ya yi alƙawarin zai haɗa shi da annabawa. Wa man yuti'i Allah war rasul, aiki biyu ne ake neman, bi Allah da manzo. Aiki nan me wanda ba ya riƙe, ba ya riko da hadisan Annabi alaihi salam, ba zai samu wannan falala ba. Wa man yuti'i Allah war rasul, wanda ya bi Allah da manzo, abu biyun nan ake neman ka da shi iya su. Kuma a kowace irin gaba ka dace ka bi Allah da manzon ya karɓa, shi kenan. Sai ce fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, ai wa'annan suna tare da waɗanda Allah ya yi ma ni'ima. Suwa? Sai ce minan nabiyyin, ajin farko annabawa. Bin Allah da manzo, ka gani, bin Allah a Qur'ani, bin manzo sallallahu wajen aiki da Qur'ani da fahimtarsa cikin hadisansa, to kana tare da annabawa. Wasiddiqin, da siddiqai kannan annaba kenan ta fuskar maqami. Wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am, iya matsayin ta mace kenan a matsayina martaba da matsayi. Da kuma wa shuhada, da waɗanda suka bai ma Allah ransu ƙarshe kenan. Yace wasalihin, da sauran salihan mutanen kirki nagari wanda suka gabata. Wa hasuna ulaika rafiqa. Allah iya ba ya ce kai waɗannan abokan tafiya sun yi abokan zama, zaman nasu ya kyautata, sun dace su zanto abokan tarayya. To kamar wani zai ce kawai dan na bi Allah da manzo, ko dan wannan ya bi sunnar Annabi, ya yi aiki da Qur'ani, kawai ya samu wancan matsayin annabawa. Allah ce zalikal fadlu min Allah, ai falala ce daga Allah, tana da iyaka ne. Bawa Ubangiji ne yayi wa bawansa, sai ne babu wani abu abin nan. Kuma yana faɗa mana qul innal fadla biyadillah, ka gaya musu falala a hannun Allah take, yu'tihi man yasha, yana ba wanda ya ga dama. Har wajen sau bakwai ya maimaita wannan ayar. Kuma ya ce wallahu dhul fadli azim.
Allah ma'abocin falala ne babba, kuma falalar dan shi in ya bada falalarsa ba raguwa take yi ba. Dan kakka ɗauka wa in yana bayarwa tana raguwa ne, ta yadda idan aka zo zai ga cewa wani bai samu ba. A'a, dan ya ba da falalarsa ba abin da ta yi, karuwa ma ta yi, jalla jalaluhu. Haka ya tsara. Haka na yake sa mana ma cewa mu roƙe shi: wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Sai ce mana was'alullaha min fadli, ku roƙi Allah daga falalarsa. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. To idan Allah ya baibaye ka da falalarsa, sai maka tawfiqi ka yi masa aiki wanda yake so, ya karɓa, ya adana ma, ya cece ka da aikin tun daga duniya har zuwa lahira. Allah ne yake wa bawa tawfiki saboda abin da ya san zai zo nan gaba, shi kuma ba ma bai sani ba. Shi yasa muke neman tawfiki, muke roƙonsa daga gurin Allah jalla wa ala. Allah yana gaya mana, ya nunnuna mana guri da dama, aikin nagari shi yake karɓa, kuma aiki nagari baka da abin da yake tattalinka, yake baka kariya daga dukkan wani virus da yake cin imani, yake lalata shi, daga dukkan wani wato ya zama ka bulletproof wanda yake kare ka daga abin da yake wajen imani, yake kare ka daga bama-bamai da ake ɗana ma daga shiɗan zuwa ‘yan uwanka. To baka da abin da zai maka wannan kariyar kamar aiki na gari, kuma ka dace Allah ya karɓa. A cikin kirari da zaka ji masu wato a cikin, ina jin wato ainihin abin da malamai suke wa Allah kirari da shi jalla wa ala, ana ce masa wato a cikin addu'a: lan tuta'a illa bi idnik. Kai ne sarkin da ba a isa a bi ka ba sai da izininka. Subhanallah. Lan tuta'a illa bi idnik. Ba wanda ya sai ce bari in ba Allah ko baya so yayi kaɗan, bai ma isa ba. Waye sai ma wannan tunanin? Babu. In kai kana bin Allah, izini maka, izini kuma wanda yake kunshe da yarda, izini mai kunshe da yarda. Da ka ganka kana ibada, to akwai abin da yake nufi da kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu labarin wasu mutum uku wanda aiki na nagartar da suka yi sai Allah ya musu ajiya tun daga duniya. Yace mutum uku ne cikin wanda suke gabanin mu, sai tafiya ta kama su, wancan daban, wancan daban, wancan daban. Kuma wani ya yi aikin ko ne ya aikinsa a wani lokaci. Ashe Allah ta'ala ya ɗora su su yi wannan aikin ne saboda wannan ranar da za ta zo. Kawai sun tashi suna tafiya da daddare, sai ga hadiri, ga daji, kuma sai ga ruwan sama, kuma cikin tsakiyar dare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nan da nan sai suka ga wani dutse, sai suka shige kogonsa, suka ɓuya domin kada ruwa ya jika su, da niyyar in an gama ruwa ko gari ya waye su fito su tafiya. Dan Allah ta'ala ya nuna musu aikin nasa, sai da shiga sai wani dutse ya mulmulo daga sama gurgurgur, sai bam ya rufe ƙofar dutsen, ta yadda ma a yi yunkurin ture shi ba zai ba a isa ba. Iska ma tukunna yanzu matsala ce shiga, ballantana kuma su fito. Nan da nan suka saduda, sai a cikinsu suka haɗa baki suka ce to abin da za a yi, cikinmu kowa ya yi wa Allah, ya roƙi Allah ta'ala, ya yi tawassuli, ya yi kamun kafa da wani aiki da ya yi wa Allah wanda yake ganin cewa Allah ya karɓi wannan aiki. Nan take, wannan na gaya ma ne ka tuna Allah ya ɗora su su yi wannan aikin ne don wannan ranar da za ta zo. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, ka san ina da iyaye tsofaffi, kuma ni ma abocin kiwo ne, nakan fita in nayi kiwo na na dawo da yamma sai in tatso musu abin da za su sha da abincin dare. To na je ran nan na dawo, ina zuwa wani abu ya tsayi da ni, ban dawo lokacin da nake dawo ba da yamma, sai da dare. Ina zuwa kawai sai na tara, ma'ana na je neman wata bishiya, ina zuwa sai na tara kawai sun yi bacci. Ni kuma a lokacin bayan sun yi baccin nan, na tsuguna a inda suke riƙe da abin da za su sha. Yara suna ta kuka a daidai kafata nan, kuma tsofaffi na suna bacci, kuma ba zan iya tashin su ba. Na haƙura ana wannan yanayin, ban ba su ba. Wasu biyan ya tabaghawna inda qadami, ƙananan yaran nan banda kuka da ƙaraji ba abin da suke a daidai kafata, kuma ina ji, ka san uba da ɗa. Amma na ƙi ba su, na ƙi shayar da ahalina, sai da alfijir yahudu fau, sannan mutanen suka tashi, sannan na ba su suka sha, sannan na shayar da ahalina. Ce Allah, in har na yi wannan domin ka ne, ya Allah, ka ɗan buɗa mana ɗan kaɗan. Haka ya zo a riwayar farko, ka ɗan buɗa mana inda za mu sha iska. Sai ƙi dutsen ya buɗa.
Mahallin shahidi a nan, a ranar nan da ya bi wa 'ya'yansa ya ba su, bai samu wannan falala ba, a ran nan za su rasa uban gaba ɗaya. Ashe yunwa da suka kwanda ita da ishirwa ta dare ɗaya ta fi musu sauƙi a kan wato babansu ya je a nemi magawarsa a rasa, mai kawo musu ya daina, babu shi. To kaga Allah ya hukunta wannan aiki ne, ya sahale masa yi wannan aiki ne ya karɓa don wannan abin da ya kaddara na wannan rana wadda za ta zo. Sai na biyu, shi ma wanda yake da wata 'yar baffa, ya ce yana matuƙar santa, saboda duk yadda namiji yake son mace, shi ma wannan baiwar Allah yana son ya lalata da ita, yayyai ta yadda. Sai ran nan buƙata ta matso ta ta yadda kuma dole shi zai mata. A wata riwayar ma ya nuna cewa da ta zo ta bashi kanta, ta ce masa ba za ta yi da shi ba sai ya bata 100,000, ya bata wato 100 dinar, dinari 100. Ya ce ya fita neman kuɗi don wannan buƙatar. Shi yasa kaga ya tafi ne da niyyar saɓo, sai kuma ya dawo mai da alheri. Shine wani mai hikima ya ce kada saɓo da kai ya ruɗa kai sa ka ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, dan tana iya wannan sanadin saɓon kuma ya zanto shine sababin komawa ka ga Allah, kuma ka tuba da sauran ma Allah ya yafe maka, ka dawo ga Allah. So da wannan ya fita neman kuɗi ne don ya tara ya je ya zina. Ya samu kuɗinsa, ya zo ya bata ita kuma tun da kamammiya ce, nuni akan cewa duk wanda ya makoci nagari sai ya amfana nagartarsa. Har ya zo kusa da ita ta ce ittaqillaha wala tafudda al-khatama illa bi haqqi. Bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka balla zobe in ba da hakkinsa ba. Ce kawai sai na ji tsoron Allah ya kama ni, na tashi na bar mata kuɗin da wannan a cikin buƙata ta mintuna. Da ya aikata wannan abu, buƙatar kuɗinsa ya tafi a banza. Za a masa tambaya, me kai da wannan kuɗin? A gaban Allah zai iya cewa zina ne. Za a masa tambaya, me yasa ka nemi kuɗin? Zai iya cewa Allah ya Ubangiji, dan na je ne zina ne na samu wannan dirhami ɗin. Da sai amma tambaya dama, ta ina ka samu? Zai ce na nemo ne. Me yasa ka samu? Dan na zina. Ina ka kashe? Na yi zina ne da shi. Kaga magana za ta mai nauyi. A cikin yan mintuna fa ya gama biyan buƙatar, ya yi asara, kuma biyin binin sabo yana bin sa. Ya haƙura da wannan buƙatar, ya take ta, ya mutsike ta. Ashe wannan haƙurin nasa da haƙura da buƙatarsa na wannan rana zai cece shi wannan. Ba dan haka ba, da shi kenan duk wani jin daɗi da mace ma ya ƙare masa har abada. Ran da ya shiga dutsen, dutsen ya kulle shi. Wanda yake nuna maka duk sanda ka take zuciyarka daga da abin da take so, to gwargwadon girman abin, gwargwadon wani abin da yake gagarumin bala'i wanda baka san shi ba, sai ranar da za ku haɗu da shi tukunna, sai Allah ta'ala ya taimake ka. Shi sa duk sanda Allah maka tawfiki na wata da'a, wallahi kada kai wasa, baka san me Allah ya sa ya cillo ka a wannan da'ar ba. Duk sanda Allah maka tawfiki na gocewa wani sabo, to ko bai bayyana maka ba, zai iya yiwa a cikin rayuwarka akwai wata gaba, ba dan wannan abin da Allah maka tawfiki ba, ranar halaka ka ta zo, ka rasa duniyarka da lahirarka a cikin wannan sababi. Amma salihin aiki sai ya cece ka baka ma sani ba. So da haka sai zanto bawan Allah nan ya fasa, sai dutse ya buɗe, amma a cikin buɗewar kaso 2 cikin 3 ne ya buɗe, saura kaso 1. To she shi wancan da isa aka masa aiki, ya riƙe musu hakkinsu, ya ɗau kuɗin ɗaya dinga haɓaka masa kuɗi, ya gawurta, bai yi hassada bai kowai ba. Ran da ya zo ko kuɗin aikinsa bai ce ya biya shi ba, ce duk abin da ka gani dukiyar ka ce. Ce bawan Allah ka kama izgili, ya ce dukiyar ka ce gaba ɗaya, sa su gaba ya kaɗe. Yanzu da ya ɗau wani abu da ransa yake so a ciki, ko ya hana shi ko ya ci gaba da turjewa, da wannan abin da ya na wannan gabar shi kuma zai sa masa sababin halakar ranar a wannan dutsen. Sai dutse ya buɗe gaba ɗaya, suka fito suna tafiya. To shine muke cewa faɗin Allah ta'ala da yake cewa lokacin da shaiɗan ya dirka koka, baka da wani abu da zai wato tallafe ka face wannan ayyuka na garu da kai, ko ƙwaya ɗaya ne in ka karɓin Allah ya karɓa. Shi yasa Annabi Dawud Allah ya ce wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'abin. Shi Annabi Dawud ba zai yi shaiɗan ya zamar da shi ba, saboda yana da zulfa, yana da kusaci. Mun samu wato kamar ka ce ne yana da kujera a gurin, babu yadda da har ga an bashi tikiti na matsayi cikin annabawa. Wa husnu ma'ab, Kuma Allah ya masa ajiyar kyakkyawar makoma. Duk wanda ya wa Allah salihin aiki, to ya ajiye masa kyakkyawar makoma. Da wannan nake cewa ɗan uwana ɗalibai, musamman matasa, mu tsaya mu wato dage. Wannan zamanin ya cikin zamanin nukan da ya zama wajibi mu tsawaita ayyuka na ƙwarai domin tallafar imaninmu, domin irin abubuwan da yake faruwa a waɗannan zamanin ya yi muni. Abin da ya faru a satin da ya wuce ran Asabar, gaba ɗaya har yau masu hankali sun kasa samo hujja na waɗannan matasa da suka je suka yi wa gida kisan wato ƙare dangi. Har yanzu baka da wata ansa. Maganar gado ya wuce wannan. Me gadon? Nawa ne abin da aka bari na gado? Maganar ƙiyayya ya wuce wannan tunanin. Maganar cin zarafi ya wuce wannan. Kuma ɗan uwa, ɗan ɗan uwa ko ɗan ƴar, wato ita da wanda aka kashe ɗin da 'ya'yanta, da ita da ubansa, an ce iyayensu ɗaya. Kuma babu alamar dukiyar da za ta sa a yi wannan. Har yau masu hankali shaye-shaye, shi ko nan dama ba shi da babit, shi ɗan shaye-shaye ba abin da ba zai iya yi, shaye-shaye ba abin da baya haifarwa. Domin daga cikin mugun abin da shaye-shaye ke jawowa, cire tausayi kakaf da cire yi da wato da fara yin abu ba tare da tunanin abin da zai je biyo baya ba. Ai mutum ya yi abu a tsawon awowi kuma ya dawo normal, tunda cikin wanda suka yi mugun aikin har da wanda da shi aka zo ake jana'iza. Ya yi abu tsakanin awanni amma har ya murtsike ya warware. Nuni akan cewa babban saƙon da za ka yi fahimta, akwai matsala ta shaye-shaye a cikin wannan. To ita kaɗai za ta iya baka wani ɓangare na ansar cewa wannan dabbanci da akuyanci kai ya wuce dabbanci, ko akuya ba ta wani ba dabbar da take kashe ɗan uwanta irin wannan kisa, a kwankwatse kan yaro jariri na goye a jefa a rijiya. Ina san abin yayi muni. So haka muna da buƙatar yawaita ayyuka na gari, sannan da bibiyar junanmu da tattalinsu wajejen karatu na maluma. Dole ne wato in kaga abokinka ya fara shuzur, yanayi na abubuwan da ba daidai ba, ko ɗanka ko abokinka, to ka shiga jikinsa, ka shiga jikinsa ta fuskar ka jawo shi, kar ka yadda a ƙwace maka shi. Duk sanda tunaninsa da magungunansa suka fara canzawa, to kar ka yadda. Shi yasa ko wani ne kaga kuna zuwa karatu kwana biyu, ko kaga ya canza abokai, aiki ya same ka, kai ƙoƙari ka farauto shi, ka rage wa al'umma annoba. Ba kora ya kamata mu dinga yi wa junanmu ba, ba kyama ya kamata mu dinga yi wa masu sabo ba, da waɗanda suke kaucewa suke zama wasu iri-iri a cikin al'umma. Aiki kake da shi kuma yanzu kamar lokaci ya zo da ya kamata mu dinga tunanin, shin idan ma mutum ya yi wani mugun abu a ma'aikatar da yake aiki ko a kamfanin da yake aiki, ya halatta ko kuma a hankalci a yadda muke nan ya kamata a kore shi? Ai ayyuka iri-iri ne, musamman na kamfuna da gwamnati da waye da sauransu da makarantu. Sai a canza masa wani aikin, ko da ta fuskar wato punishment ne, saboda a riƙe shi. Dan daga cikin abubuwan da nake ganin a aikace a wahalance za su iya dinga riƙe mara matasa, daga ciki irin ayyukan kamfanonuwa wanda za su dinga wuni bai ma fito ba, ya samu damar da zai je wani ya fita tun safe, wani ai daidai kenan, tun safen nan ba a gan shi ba har yamma, kuma wata yana jin ran cewa za a ba shi wani abu, sannan ai ɗaram a samu wata da ya ɗan tara kuɗi a masa aure. To ba zai yadda samu sai yanke ba, ba zai yadda ya dawo layi ya zauna ba. Wani in ba haka aka yi masa ba, ba a yi maganinsa ba. Da zarar ya zauna yana ganin bai auri yar kowa ba, ba yar kowa a kansa, to kowane irin tunani za a iya rakita sai je faɗa. A makarantunmu kuma in mutum ya faɗa a wannan course ɗin, ba kamar yadda misali a jami'ar Azhar, in ka faɗa course kaza ba kora ake ba, sai a canza maka wani course ɗin. Idan ka faɗa wannan ma a canza maka wani, sai ka kewaye department an ga duk baka ci ba, sai a tsallaka da kai wani faculty. Duk tsiyarka kafin haka suke yi malam, kafin ba za su taɓa korarka ba. Kuma ana da courses a faculty ɗaya kawai, sai ka samu courses kuma ba in ka zagaye wannan faculty sai a mai da kai wani faculty kuma, aƙalla kuma za a samu courses wajen 100. Ai kafin nan dai kai ma ka tsufa, kuma tsaye taka kuma ta ragu, tunda duk matasa ne suke da wannan abu, ba sa kora.
Akwai wanda na san shi, shekararsa 10 a jami'ar Azhar, amma ko takardar tsire bai zo da ita ba. 10 nan ko kuma ɗalibi ne, da ya je bai ci wancan kwas ɗin ya canza mu wani kwas. Haka ake masa. Kaga ya riƙe su, su san me suke yi. Haka in a aiki ne aka zo aka abin nan, akwai wanda za a sa shi aikin sai a rinka riƙe mai albashin ana kashe masa. Inda na sa akwai wani ma'aikaci wanda yake dan shaye-shaye yana abubuwa, sai aka je aka yi rubutu tunda yana da 'ya'ya da mata an gwamnati yake, sai in an tashi matar ake ba albashi saboda tana da 'ya'ya da shi. Idan an bashi an bata, sai ta dan dinga bashi abin, amma duk da haka sai ya je ya yi shaye-shaye. Na sha ganin ta ta je ta tun a lokacin giya tana da sauƙin samuwa, ya je ya in ayi albashi ko an bashi, ya je ya sha giya ya faɗi, ta je tun lokacin a taɓa ta rungumo shi, tun an ɗauko shi, ta san dama inda yake zuwa shaye-shaye. To wannan kaga ba daidai ba ne a kore shi wajen yana wannan shaye-shaye, ko sai ya nemo abin da zai sha din. So da haka sannan a matsayinka na matashi, ko ma waye kai, na farko ka gyaru a karan kanka, ka zama mutumin kirki, to ka rage wa al'umma wahala. Saboda mutumin banza fa ya ɗora wa al'umma ne ba wahala, matsaloli. Sannan bayan ka gyaru, sai ga kuma me za ka kawo wa gidanku, layinku, unguwarku, jiharku, ƙasarku na ci gaba, ya zama dai ta hanyar ka ake samun wannan ci gaba. Ko karatu ka tsaya kake yi, ka taimaka wa ƙasarku, ka taimaka wa unguwarku, ka taimaka iyayenka. Bayan wannan kuma ka yi na biyu, sai kuma ka ga wa za ka farauto a cikin mutane wanda suka kauce, ko kuma abokananka suwa za ka riƙe shi kurku har ku kai shekarun da za ku wuce wannan tsautsayin, ka jawo su, in da kyauta ne, da tunani ne, da wayo ne, da waye da sauransu. Musamman kuka hanga kuka ga wani abokin ku zai lalace, sai ku jawo shi. To idan muna haka, za mu taimaka wa junanmu. Ba wai a zuba hukuma ido ba, ko a zuba wa iyaye ido ba, ko a zuba wa manya ido ba. Dole a cikinmu matasan za mu dinga magance matsalolinmu, domin idan matsala ta zo, kan ka ɗauka da ba harkar kidnapping da Boko Haram ba gani ake a wasu garuruwa ba. To fa wannan abin da ya faru fa dole ta da hankalinka. A tsakar gidan mutum a zo a masa kisan ƙare dangi, kuma da ranar Allah, to me ya rage kuma? Ba fa da daddare ba, da daddare ko a cikinmu nan duk wanda yake kwana ya tashi, ba wanda ba za a iya zuwa a masa abin da aka ga dama a tafi, ba wanda ya sani ba. Duk sanda ka ja gidanka ɗin nan ka rufe, sai dai ka sallama wa Allah, baka san me zai faru ba har gari ya waye. Wallahi haka muke ce al'ummar mu. Tunda wannan da ranar Allah 12 fa aka yi aikin aka gama, ba abin da ya dakatar da su, rai shida ko bakwai. Sannan abu da zai ƙara tsorata ka, dangantaka, dangantakar da ba za a tuhumce ka dan ka shiga gida, ka je gidan kanwar babanka, zai tuhumce ka me je me kai ka? Ita kanta dangantakar yanzu sai tsoro ya fara shiga tsakani. Kana da ɗan uwa ka dinga tsoronsa, saboda zai yi maka irin wannan. Sannan wani abu da al'umma ita barna ɗayan ta faru, suna abubuwan sharrin da yake biwa yana da yawa. Kun ga wani al'ummar tamu akan kuɗi, yanzu ba ana ta tara masa kuɗi ba, to Allah ya kiyaye, wallahi Allah ya kiyaye. Shi wanda abin ya fara a kansa, ana ta tara masa kuɗi, ana ta yayata shi. Kai wani ya mutanen mu rashin hankalinsu ya kai akan trending kawai a waya, mutum sai maka abin da hankalinka ba zai kama ba. Wallahi kar a je irin wannan abin da ake haɗa wannan mutumin kuɗi, wani kuma ya je ya haɗa baki da waɗanda hakan za ta faru, ko da ba irin wannan ba, dan shi ma ku zo ku tara masa kuɗi. Ba tara masa kuɗi ba abu ne mara kyau ba, tara masa kuɗi a kai shi umra, a masa gida, gwamna ya taimaka masa, duk Allah ya saka musu alkhairi. Amma fa wannan fa zai iya buɗe wata ƙofar ta ɓarna. Wasu masu cikin da in haka ta faru shikenan zai su wani mugun abin da al'umma su taɓa gane cewa su suka hassalar da abin ba, dan a tausaya musu, a taimaka musu. Ba dole sai irin wannan ba. Saboda mutanenmu akan waɗannan abe baɗai kuɗi da neman suna, to kakkai ba mutum baya tsoron Allah ba abin da ba zai iya yi ba. So da haka sannan rashin ɗaukan mataki na gaggawa da zartar da hukunci akan waɗannan, shi ma ba ƙaramin bala'i yake jawowa. To saboda haka ashe maganin kar a yi kar a fara, mu tsaya mu gyara kanmu. Na ga ka gyara kanka fa ka taimaki kanka, ai ka taimaki al'ummarka. Domin duk wanda yake lalatacce, wallahi nauyi ne da matsala da damuwa akan al'ummarsa.
Shi kuma gyararre ba wani nauyi a kansa, ko ba wani nauyi a kansa, shi ba nauyi ba ne akan wani. To bayan ka zanto gyararre, ka rage wa kanka, ka rage wa al'umma matsala, to kai kuma sai ka gyara wani, kaga kai aiki biyu, in biyu, in uku ne, in huɗu ne. Sannan a taimaka a ƙarfafa wa malamai, musamman na islamiyya, wajen yadda iyayenmu a baya suka bi suka dinga magance matsalolinsu ta hanyar malamai a unguwa. Na sani ni a gidanmu, a unguwarmu, mahaifinmu da 'yan uwansa a makarantarmu ta allo ta gidanmu, duk wanda ya yi wani laifi, iyayen ma ban sani ba, malam zai hukunta shi, kuma ba mai cewa ƙala. Wallahi akwai waɗanda kawai idan lashin jin su yayi yawa, malam zai sa su ya ɗaure su a mari, ya turke a gidansa. Amma in ubansa ya zo, dai ba ya godiya ma, ya ɗaure su a mari, kuma an ta samun nasara. Duk da yake daga ba an samu matsaloli na harkar gidajen mari da damar da abu in yayi yawa ko kuma kuɗi ya shigo, ana samun matsala na gwamnatin shiga ta haramta. Allah ya ce musu wadrib lahum mathalan, buga musu misalai. Dama kuma Allah ya ce wa tilkal amsal nadribuha linnas, muna buga misalai ne saboda mutane, ba wai iya musulmi ba, linnas. Amma sai ya ce wa ma yaqiluha illa Allah. Ce mursalun, ana aika manzo ɗaya a al'umma, su gari ɗaya ne, amma mursalai da yawa Allah ya aiko musu, ba ɗaya ba. Wannan yana maka cewa a misali Allah yana da tausayi da rahama ga al'umma, ta yadda ya aika ɗaya ba a yarda da shi bai kuma aika wani, ba a yarda da shi bai kuma aika wani. To bayan mursalan da Allah ya aika, sai ya ce id arsalna ilaihi muthnain. Da farko fa da manzanni biyu aka aika musu, fa azzaznahuma bi thalithin, sai muka ƙara musu da manzo na uku. Fa qalu inna ilaikum mursalun, suka zo suka ce jama'a, Allah ne ya aiko mu gare ku. An gane ko? To amma da suka fara ba su ansa, suka ce inna tatayyarna bikum, mu mun canfa ku, muna cikin shantakewar mu kun zo kun ce kar ai kaza ko kun ce kar ai kaza, gashi bala'u, gashi mun shiga cikin rashin kuɗi, mun shiga rashin lafiya. Suka ce tatayyarna bikum, suka ce la in lam tantahu lanarjumannakum, ko ku daina wannan abin da kuka fara yi ko mu jefe ku, wala yamassannakum minna azabun alim. Kaji ba mai sabo ne yake faɗin wannan, wallahi sai azaba mai raɗaɗi ta shafe ku daga gare mu. A wannan gabar, duk sanda kake jawo hankalin bauɗaɗɗe, ba kai ba fushi, ba kai ba zana lokacin daga na iya kaza da yadda ba na haƙura, tunda Allah ba haka yake wa mutane ba. Ci gaba za ka yi kamar yadda wani malami ya misali, ya ce ana wa mutane da awa suna kaza suna kaza, ya ce to ai kamar kai ne da kake da ɗan uwa mai ciwon hauka wanda yake tashi lokaci lokaci. To ran nan kuna kan sama da kai da wannan ɗan uwan naka mahaukaci, sai haukar ta tashi, sai ya rubo a guje zai yi wukar. Kaga mahaukaci ba ruwan sai waƙar zai, kuma yana haɗuwa mutuwa zai yi. Sai ya ce me za ka yi? Ce zan ruko shi. Ya ce to he kama cizon ka yana naushin ka. Ya ce za ka sake shi? Ya ce a, saboda in ka sake shi mutuwa zai faɗo, kai kuma yana cizon ka yana naushin ka, za ka haƙura ka ƙyale shi ba ko kai ma rama za ka yi, naushinsa za ka yi da cizonsa, yana naushin ka yana cizon haka za ka ƙanƙame shi har sai haukar ta lafa. In ya dawo kuma ya ce ya gode maka. To ba haka kake fa da duk wani dan shaye-shaye da wani matashi da yake jin kansa, yake ganin sai an yi kuɗi, yake ganin a'a wane ya biya bulle, ba wanda ya biya bulle in dai hanya ce mara kyau. Sai yake cewa to sai nan Allah yake cewa suna cewa za su jefe su, wala yamassannakum, kai waye dan an gama bakar magana kana da'awa, manzanni ma an ce za a jefe su, minna azabun alim, wallahi sai kun sha azaba mai radadi akan mu. Kisa kenan haka suke nufi, an gane ko? Wala yamassannakum minna azabun, qalu ta'irukum ma'akum a idh dhukirtum, suka ce camfin ku tare da ku yake, ku ne kuke sabo Allah ya jarrabe ku dan kai an muku wadi. Bal antum qaumun musrifun, mutane ne ku da kuke barna, barna ce ta jawo abin da kuke ciki yake samun ku na abin da ba ku so din. An gane ko? To shine sai Allah yake gaya mana mahallu shajja'a min aqsal madinati rajulun yasqa, wani daga can ƙarshen gari sai ya taho yana gudu. Faqala ya qaumi ittabi'u al-mursalin, sai jama'a ku bi manzannin nan mana, ittabi'u man la yas'alukum ajra, ku bi waɗanda ba kuɗi suke neman ku, ku ba su ba, ba sa neman biya a gurin ku. An gane ko? Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, kuma kun kalli tsari akan shari'a suke. Kaga mahallu shahid, ko da wa'anda kake tare da su in dai gaskiya kake bi ba su gamsu akan shari'a kake ba, wasu na gefe sun san kai cewa kan shari'a kake, kuma dole ne kai ma abin da kake kira akai ka kwatanta. An gane ko?
Yawwa, ka ce kar a dinga shaye-shaye, to kai ma kar a ganka kan, ballantana kuma sayarwa ko kuma kasuwancinta. Saboda haka sai ya ce, sai suka ce da su to a'a, sai ya ce da su, sai suka ce to yau kai kana nufi ka bi su. Kuma wannan yake nuna maka da'awarka kakka damu a inda kake, in wani bai ɗauka ba, akwai wanda Allah zai cilla masa can wani waje sai ya ɗauke ta. Za mu yi karatu a nan, kai kana nan ko ɗan unguwan nan, mafi yawa ma na yanzu ba na kusa, ba na kusa, duk kusan daga wani gurare ake zuwa muka taro a nan. To ba ma iya mu nan ba, in ma ba mu karɓa ba, wanda suke ɗauka ta wannan hanyar za ku yi mamakin yadda daga an zo ba a tura karatun nan ba suna tambaya, ya malam kwana biyu ba, wasu suna tambayar wasu wanda suka abin nan da sauransu, wasu live haka suke bin karatu. So da haka kar ka damu ko a ɗaka kake yi, in dai a wannan na'urar ce, su kuma za su bi. Kuma ta hanyar wannan in ka ji wani abubuwan da Allah yake wa mutane taufiki, sai ka ji wani ya ce wallahi ta fuskar wannan karatun na gane kaza, na fahimci kaza, na fahimci kaza, sai dai ka gode Allah subhanahu. Ai kai baka san hakan ma za ta faru ba. To saboda haka daga ƙarshen gari ya zo, amma kuma yake gaya musu ga gaskiya, wanda yake nuna maka akwai wanda abu da ake cewa qurbu hijabun, kana kusa da abu saboda kusacin ya buɗe ma ido baka ganin sa, shi kuma wanda yake nesa yana kallo shi gaba ɗaya yana ganin darajarsa, sai ya zo ya ɗauke darajar kai kana nan. An gane ko? Saboda haka sai ce ittabi'u man la yasalukum wa hum muhtadun. Wa ma suka ce a kai yanzu kana nufin kana bin su? Yace wa ma li la a'budu alladhi fatarani. Sai canza usulubi, yace ya ba dan bauta wanda ya halicce ni ba. Ka kenan in aka ci gaba da cewa bin manzanni, bin manzanni, su ɗauka ba bauta manzanni ne, ko a'a manzanni za su karu da wani abu an bi su a matsayin su na mutane ba aikin Allah ba. Sai nuna musu Allah yake suke cewa ku bautawa, kuma shi ya halicce ni, wa ilaihi turja'una, ko ma ga Allah za a mai da ku. In banda kira sai kuma da suke cewa tarji'una, turja'una ake cewa dan ba dan san ka za a mai da kai ba. Ita kuma wancan kira'ar tarji'una tana nuna da kanka zaka koma. Ai duk akwai balaga a ciki. Turja'una, ko ka ki ko ka so, yau da gobe sun tsala da kai a guje sai sun darar da kai gaban Allah. Tarji'una kuma suna nuna maka kai da kanka ka ruga a guje, dare da yini, dare da yini din, sai dai ka ganka a gaban Allah da kake wa abin da kake ma. Shi yasa ci inna rabbaka labil mirsad, gama abin da kake gashi nan ka taho gare shi subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ce wa ilaihi tarji'un. An gane ko? A'takhidhu min dunihi aliha, haka kawai na riki wanda ba ubangiji ba a matsayin alloli. Kenan kai ma mai wa'azi yanzu nan kaga manzanni duk sun yi wannan bayanin, amma ba a saurare su ba. Amma ga wani can bai kai su ba ya zo yana bayani, kuma har Allah ta'ala ya yi ba abin dan yana ba mu labari, yana nuna maka a kenan in kana da abin faɗa a wajen karatu, ba wai iya malam ba ne ya sani, zaka iya bayyana wa al'umma su amfana. Kuma malam dole shi ma ya saurare ka, shi ma ya amfana, kuma zaka iya amfanar da al'umma saboda abin da malamin ya faɗa. An gane ko? Saboda haka sai yake cewa ittabi'u man la, yake cewa alladhi fatara, attakhidhu min dunihi aliha in yudini arrahman bi dhurr. Yanzu idan Allah yana nufin na da cutarwa, arrahman sai faɗi arrahman dan cewa in dai kaga ya ɗora ciwon akwai abin da yasa. Kamar yadda shi yake yin dutse a tsakiyar teku tun da halicce shi bai taɓa ganin rana ba, haka kuma shi yake dutse a tsakiyar sahara tun da halicce shi bai taɓa jin danshin ruwa ba, kuma duk bayansa ne. Haka ya so ya ajiye wancan, ya ajiye wancan a inda yake so, kuma adalci ne subhanahu wa ta'ala. Haka a bayi ya ɗaga wancan ya ƙasa da wancan saboda bayinsa ne. Kamar yadda baka tambaye shi ba me yasa yake wancan dutsen ruwa ya fito da wannan rana, saboda haka bai kamata ka tambaye shi ba dan ya ce wancan ya kuɗi, wancan ya talauci, wancan ya ilimi, wancan ya rashin ilimi, wancan ya ɗaga, wancan ya kar. Tasarrufi ne a cikin mulkinsa. Shi kuma yin tasarrufi a cikin mulkin abu, mai mallaka in ya tasarrufi a abin da ya mallaka sunan shi adalci. Kamar yadda ba wanda ya hana ka tauna da haƙoranka, ba wanda zai ce dan kayi tauna da haƙoranka ka cuci wani, dan kayan ka ne. Ba wanda ya hana ka kallo da idanka, domin Allah ta'ala ya baka, amma wani ya zo ya ce kwakwale idan ka ya dawo nasa, ya zama mai zalunci kenan. Saboda haka Allah yana tasarrufi da halittarsa yadda ya ga dama. Saboda haka ya ce in yana nufi na da ciwo ko amfani, la tughni anni shafa'atuhum shay'an, gumakan ba wani ceto da su isa su yi mini su hana ni. An gane ko? Wala yunqidhun, ba za su iya tsamar da ni ba. Inni idan lafi dalalin mubin. A ce na bar Allah na in tafi gurin wa'ancan neman ceto, na bata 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 mabayyani, ban ba hanyar da zan ci riba da lahira da duniya.
Inni amantu bi rabbikum. To in kuna zaton buku ba, duk saƙon da nake so in gaya muku, abin da ba ku so a faɗa, ni na imani da ubangijin, kada ce rabbi ba, mahaliccin ku da kuna taɓa ni kuma zai maganin ku. Kamar wannan saƙon ya isar musu, rabbikum khaliqukum wa musarrifukum, wanda yake tasarrufi akan ku, mahaliccin ku. Shikenan, cewar da ya haka, inni amantu bi rabbikum fasma'un, ko sai suka kashe shi. Sai Qur'ani ya ɓoye suka kashe shi saboda girmamawa, sai ki bayyana maka. Kamar yadda duk sanda aka tashi ana labaran wannan abin da ya faru na kisan matan nan da 'ya'yanta, ba na bari a ƙare, nake jin ba zan iya saurara ba. Da ka suranto shi a cikin zuciyarka sai ya hana ka bacci. Ba na iya bari a ƙare saboda tsikar jikina ce take tashi wallahi. Saboda ka yayata yanayin yadda abin ya faru ba daɗi. Ƙur'ani baya yayatawa, kawai kamar ya ce ma ya suka kashe shi. Qila dukhulil janna, tunda ana shiga aljanna ba a mutu ba ne, sai aka faɗa maka sakamakon, an cire ciwon. Haka kuma duk wata harkar Allah take, duk zafin da ka ci a cikinta, in ka zo sakamakon ta goge zafin. Qila dukhulil janna, ce ta ba aljanna kawai. Qala ya laita qaumi ya'lamun, sai ga sako, kai kai, ina ma mutane na sun sani, bima ghafara li rabbi, na rasa yadda zan zunubai na, kaga na yi sanadi yau Allah ya gafarta min da abin da ya ishe ni saban dama kawai, yau Allah ya gafarta min. Ƙarshe ce wa ja'alani minal mukramin, ni da ba kowan kowa ba, ga manzanni amma ya sa cikin wanda yake karramawa. Kai, Ubangiji ya karrama ka, to kuma me kake nema? To ƙarshen kissar, Allah ya bar su ta wuce, ya ce wa ma anzalna, uku ne ko, ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama. Haba, ai ba su isa ba, ko wata rundunar sama ba sauka. Suwa za a sauka rundunar sama? Yan wannan alƙaryar mun gama da su, amma in kana illa sayhatan wahida, tsawa ɗaya kawai muka yi musu, fa idahum khamiduna. Duk Qur'ani bayan da aka yi irin wannan usulubin, aka ce nan take suka daskare dukkan su suka da ka taba ganin gari guda ya daskare? To akan wannan bawan Allah da suka taba, wanda yake nuna maka duk wanda ya wata aika aika da ta yi tsanani, ba inda yake zuwa a tsawon rai, baya tsawon rai. Inda ta yi ƙarfin, Allah zai kawo sababin da nan take za a neme shi a rasa shi ma. To ina biyan buƙata? Wanda ya kisan kai a unguwanmu, wanda kun sani, wanda aka je aka cire wa makogaro, ladanin fa masallacin mu ne, mu ne muke limamin masallacin, mu ke sallah masallacin. Ranan ma da ba dan ban fito ba na makara, da ni zan yi sallah a lokaci. Wallahi alazim, ya zare masa makogaro. Amma daga kashe bawan Allah mai kiran sallah, bayan kalmarsa ta ƙarshe, iyalinmu daga gidana zuwa masallacin gida biyar ne, masallacin da aka yi wani abu a hoto. Amma su na ciki, dan maganarsa an ce ana jiyowa har daga cikin gidan nan, suna jiyo mutumin yana "Wayyo Allah, ku taimaka mini." Tsoho sama ya haife mu, tsohon da aka yi ya zare masa makogaro, kalmarsa ta ƙarshe, makogaron da ya ce "Ashhadu an la ilaha illallah" shi aka zare. Amma fa tazarar su bai kai awa 3 ba, ya bi shi shi ma lahira. Kuma kowanne da irin hanyar da ya tafi. To me aka yi kenan? Me aka yi kenan? Duk wanda yake tunanin wani mugun abu, to ka gaya masa wannan. Su ma wa'annan, ko Allah ya bayyana ko bai bayyana ba, shi ya san yadda zai nukurkushe su a can. Ya yi wannan, bai ba dole sai ya gaya maka ba, don kaga an yi wani mugun abu, abin ya ɗauke ka, ba a san wanda ya ba. A tuni Allah ya daka abinsa, kuma sun gurfana a gabansa. Ba a biya duniyar ba, ba ta biya buƙata ba. Wallahi ka sani cewa aikinka na gari da bibiyar abin da ya dace shine abin da ya cancanci ka. Ka tsotin kana matashi a tashi da kai cikin addini da rayuwar addini, to rayuwarka ta yi tsawo albarka. Amma duk wanda ya bi wancan layi baya tsawon rai, baya tsawon rai. Kuma ba rana ɗaya suke hawa babban mukamin ba, da kaɗan da kaɗan abin da kake renawa. Ya Ubangiji, ka kare mu. Ya Ubangiji, ka shiri matasanmu. Saboda haka da wannan nake cewa duk wanda muke ganin ba sa zuwa karatun nan, yanzu ya kamata ma in dinga bibiya, ina wani da nake ganin sa, ina wani. Ya kamata da ina ganin wani a nan, da Allah ya kwana biyu a nemo mana shi, zai ji nauyi. Sannan kuma me mun riko shi, mu daina saki. Eh, dan dai ba zai mun nauyi ne ce zan kiraye sunan kowa, amma dai zan kiyaye fuskoki, zan kuma gane yadda mutum ya fi zama. Saboda haka sai a kula, zan ce ina wani wancan da nake ganin sa abun.
Saboda mu ko iya namu muka riƙe, ai mun abin nan, balantana kuma mu karo, mu karo, mu karo. Wanda muke tafa da su da suke tafa da malamai, ba wai ni ba, zai yi wuya su je su irin waɗancan aikin aika aika, ko su ji wani yana furta kalmomi irin na wa'ancan, tunda wanda da suke irin wa'ancan za ka sarar da su dama suna da wasu mugayen kalmomi da suke yawan faɗa, za su ji musu gwangwaram haka. Dan duk wanda yake faɗa kan ya kai ga aikin, za ga cewa wato ainihin ya daɗe yana tattauna abin a ransa, kuma da yawa sai sun faɗa sun bayyana. Ya Ubangiji, kai mana maganin azzalumai. To saboda haka a nan muke faɗin cewa ka tsaya kai aikin ƙwarai, wallahi zai tallafe ka. Sai an zo za a shirya mugun abu da kai, sai Allah ya cire ka, shikenan. Saboda al'amalu salih ɗin nan da kai yanayi maka garkuwa daga faɗawa haɗarin asarar duniya da lahira. Mafi yawa fa a yanzu masifar da ake farawa faɗawa duniyar da lahira ake rasawa. Duniyar babu, lahirar babu, khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al-khusran mubin. Idan an duba mugun aikin da mutum yayi, hankali ya tashi, amma aka duba kuma wato abin da Allah ya tanada masa, a samu ma nutsuwa cewar Allah zai masa abin da ya dace da shi. Ya sa bawa a wuta ya ce ya mamance da shi, ihsa'u fiha wala tukallimun, ku yi nesa da ni, kar ku kowa magana. Kuma ba wanda ya sai yunkura ma yi. Amrun ne kauni da Allah zai musu, ba su ba kuma magana da Allah, wanda yin magana da Allah ma suna samun daɗi a nan duniya. Komun arnancin arne ka cuce shi, Allah zai rubuta kuma zai saka masa. Amma a can Allah ne zai gaya musu, sawa'un a fasihirun hadha am antum la tubsirun, wutan tsafi ce ko bo gani ba, islauha. Ubangijin da isu ne zai ce ku shiga, fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Yanzu ko babanka ne ganka a cikin matsala, ya tsinka yana ciwo, kana ihu ce ko kai haƙuri, ko kai haƙuri, Allah ya ƙara, ya fi yatsan ciwo, ya fi zafin ciwon ciwo. Uban da ya haife ka, ko mu ɗauka matarka ko babarka ta ce wane a cikin bala'i da ka, to Allah ya ƙara. To Ubangiji ne zai ce musu isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum, ko ku yi haƙuri ko kar ku yi, duka ɗaya ne. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Kaga dai irin wannan, a kwankwasa kan yaro jariri, a jefa yaro jariri a rijiya, kisan gilla, a kashe wa uwa 'ya'ya a gaban ta, ita ma a korata. Wani irin abu ne yi wannan cikin gidanka, cikin amincinka, inda kake ganin ka aminta, a shigo kuma wanda ka amince da shi ɗan uwanka. To me ya rage wa duniya? Me ya rage? Ina da cikin aminci? Sai dai ka ba ma Allah tsaronka kawai. Ya Ubangiji, ka tsare mu da tsarewarka. Sannan mu taimaka ɗin, kamar yadda nake faɗa, aikin namu ne gabaki ɗaya. Mu shiga mu gyara, mu zauna da ƴan uwanmu mu gyara. Iyaye su ji tsoron Allah, su kula wajen tarbiyyar ƴaƴayensu. Duk wanda aka ga matsayinsa ya kai irin wannan, a yi ƙoƙari a daƙilar da shi ta hanyar da ake bi wajen daƙilarwa. Suna da yawa. Wani in an sama masa aikin kamfani, can ya je shekara 30, tun safe in ya fita ƙarfe 6 sai wata 6. Waye zai san yana duniya? Kafin ka yi aune ya yi furfura, ya tara yara, ta wannan yaran zai, wallahi shi yasa wani ƙwarar ma Allah kai ba shi kuɗin da yawa, domin in an ya samu kuɗin sakewa zai, duk sanda ya samu ranar lokaci iskanci zai da shi wallahi. To a riƙe sa aikin kamfani shi dai, kuma a daina ba su albashin a hannu. Kullum albashinsa baya isassa, to ba maganar wani mugun tunani kuma. Eh, ko kuma a ba shi iya ɗan abin da zai ci, bai tara ba, bai wannan ba. Ina nufin mugaye. Amma duk wanda yake na gari, shi fatansa ya zai samu kuɗi ya gina masallaci, taimaki marayu, yayi kaza, yayi kaza. Kaga wannan muna addu'a Allah ya ƙara masa. An gane ko? Tunda Allah ya faɗa Qur'ani, man kana fi dalalati falyamdud lahu ar-rahman madda. In mutum yana kan bata irin wa'annan, to sai Allah ya ta ƙara masa. Shi kuma wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda. Su kuma ba su shiriya, Allah ya ƙara musu shiriya. Su ma kuma muna addu'a Allah ka shirye su. Saboda wasu ƴan kunamar zama da su a cikin al'umma babu daɗi. Yanayin karɓan wayoyi da yadda ake kashe mutumin da ake karɓan waya a gunsa, ai ka san yayi muni. Da ƙwatan mashina da yadda ake yanzu, wato yanayin sata a da, da ƙwace da karɓan wato dukiyoyin mutane, an fi ba da ƙarfi wajen yawan dukiyar. Amma yanzu ran ba a bakin komai ba ne, ko abin da za a karɓan ma na 10,000 ne. An kashe mutum akan wayar da bata fi 10,000 ba, an karɓe shi, an karɓe ta. Me wayar 10,000? Kuma.
Zai sayar da ita ƙasa da haka. Haka mashin da bai fi 200,000 ba an kashe an karɓi, saboda kar ya samu damar da zai gudu, kamar dukiyarsa shi zai kashe. Ina hankali a nan? Ya Ubangiji, ka shirye su, ka gyara su. Ya Ubangiji, ka kare mu daga sharrinsu. To a nan muke cewa zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sakan ko minti ya fi duk wata ibada da wani zai dora bayan barin Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya. Wanda bai ga manzon Allah ba, bai zauna da shi ba sallallahu alaihi wasallam. Wancan hadisin kuma ya ishe ka da sauran hadisai. Yace fa nazara ila al-qamar. Wata rana sai Annabi alaihi wasallam yake so ya nuna musu wani abu dan a matso maka da abu fili a kusa. Sai manzo Allah ya dubi wata lailata 14, daren 14 watan. Faqala, ya ce innakum satarawna rabbakum iyana. Sahabbai, lallai za ku ga Ubangijinku ido, wato da idonku. Bai ce saufa tarauna ba, yasa sa tana nuna ta'khir, a tana nuna wato abin zai zo amma ba nan ba daɗewa. Kuma kallon abin manzo Allah ya yi wa sahabbai, kaga baka gurin tarawna rabbakum, kuma ka zo ka ce wannan ba musulmai ba ne, wanda manzo Allah shi ya ce inna harfu nasbin wa tawkidin kun ad-damir al-mukhatab, ku sahabbai na ba wasu ba, satarawna rabbakum, za ku ga Ubangijinku iyanan, da waɗannan idanun da kuke gani na da su. La haula wala quwwata illa billah. Shi sa kai ma kana so to sai ka biyo layin su. Bin layin su ne zai haifar maka da wannan, kamar yadda ya faɗi a surar Tauba: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Yace kun ga sabiqun al-awwalun min al-muhajir al-ansar, muhajir al-ansar, walladhina tabauhum bi ihsanin. Wannan ba a yanka shi, su uku ne, an gane ko? Yawwa, ihsanin haɗe shage. Waɗanda suka bi su da ihsani, sai ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Shi kuma su biyar ne. Allah ya yarda da su kuma sun gamsu da abin da ya basu. Wa adda lahum jannatin tajri tahtaha, ga dai bago in banda Ibn Kathir da ya ce min tahtiha. An gane, ya tanada musu aljannatan da ke gudana ta ƙarƙashin su, an gane ko? Khalidina fiha abada, su kuma 11 ne yayin. Radiyallahu anhum wa radu anhu, zalika al-fawz al-azim. Su Allah ya yarda da su, sun yarda da shi, wannan shine babban rabo. Mahallu shahada ce walladina taba'u bi ihsan. Su aka ce tarawna rabbakum, da ku da suwa wanda suka bi ku da ihsani. An gane ko? Aka tambaye Sheikhul Islam aqidatuk, ya ce ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruzqal uda man bil hidayati yas'alu. An gane, isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wa la yatabaddalu, hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatu alqurba biha atawassalu. An gane ko? Duk sahaba ina ƙaunar su, wannan shine mazhabina. Kuma ina ƙaunar iyalan gidan Annabi alaihi salam, ni ina ɗaukar sa matsayin ibada ce, ba wai ra'ayi ba ne. Da shi nake neman kusacin Allah, dan na so waɗanda suke dangantaka da annabinsa, dan san annabin wanda na so annabin saboda sansa shi Ubangiji madaukakin sa sallallahu alaihi wasallam. So da haka kenan nan ma ya ce tarawna rabbakum iyanan kama tarawna hadha, inda kuka ga yanzu muke zaune, wannan ma fa bishara ce ta aljanna. Ku da muke zan magana nan da ku, yanda kuka muke zaune muke ganin wata ne da ku, to haka za mu haɗe a can. Subhanallah, Allah ka datar da mu.
Allah.
Bamun kuma lokacin tsilla tsilla suke dama, kowa yana wancan da gurinsa da bai ce ba wanda zai matsu wani, domin idan abu a cuce yake za ka zo kuna matsa an gani, matsa an gani. A'a, daga inda kake a zaune ganin girmamawa. Subhanallah. Fi ru'yati, wajen ganin sa. Fa in istata'tum, sai manzo Allah ya ce to ga wata hanyar, ga wata hanyar, maza ku tafi. Fa in istata'tum, matuƙar duk inda za ku yi, Allah tughlabu ala salatin qabla tulu'i shams, kar wani son zuciya ko wani neman kuɗi ko bacci ya fi ƙarfin ku akan kula da sallolin nan. Qabla tulu'i shams, kan rana ta fito, bacci kenan ko? Wa qabla ghurubiha, kan rana ta faɗi, la'asar kenan, harkokin ka dan lokacin kayi aiki ka gaji, sai ka ce la'asar ta ne maka wahala, domin a lokacin kullum ana ɗaukan shaida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa idan a la'asar mala'iku suna a ta'aqub a cikin ku kullum, an gane ko?
Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗi cewa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Lokacin asuba mala'iku za su zo su wuni tare da mu, lokacin la'asar su ma wasu su zo su yi canji. In suka je sai ya ce, ya kuka tarar da bayina na asuba? Sai taraknahum wa ya kuka tarar da su? Wajadnahum hum yusallun, mun same suna sallah. Wacce? Asuba. Kaifa taraktumuhum? Ya kuka bar su? Sai mun bar su suna sallah. Wacce? La'asar. To manzo Allah ya ce kar ku bari wannan sallolin su dinga kubuce muku. Shine ya ce faf'al, duk abin da za ku yi, ku yi wannan. Thumma qara'a qawluhu, sai annabi ya karanta faɗin Allah. Wato wannan magana ya faɗa, fassara ta shine wasabbih bihamdi rabbik, kayi tasbihi da gode wa ubangijinka. Ana nufin sallah. Qabla tulu'i shams, kan rana ta hudo, asuba kenan, wa qabla ghurubiha, aw qabla al-ghurub, kafin faduwar al-asr kenan. Malai ya ce rawahu an Isma'il ibn Abi Khalid, Abdullah ibn Idris الأودي، ويحيى بن سعيد القطان، وعبد الرحمن بن محمد المحاربي، وجرير بن عبد الحميد، وعبيدة بن حميد، وهشيم بن بشير، وعلي بن عاصم، وسفيان بن عيينة، ومروان بن معاوية، وأسامة، وعبد الله بن نمير، ومحمد بن عبيد وأخوه يعلى بن عبيد، ووكيع بن الجراح، ومحمد بن فضيل، والطفاوي، ويزيد بن هارون، وإسماعيل بن أبي خالد، وعنبسة بن سعيد، والحسن بن صالح ابن حيي، وورقاء ابن عمرو، وعمار بن زريق، وأبو الأغر سعيد بن عبد الله، ونصر بن طريف، وعمار بن محمد، والحسن بن عياش أخو أبو بكر بن عياش شعبة كنا wato ainihin rawi Asim, wa Yazid ibn Ata, wa Yunus, wa Isa ibn Yunus, wa Shu'bah ibn al-Hajjaj al-Ataki amir al-mu'minin fi al-hadith, wa Abdullah ibn al-Mubarak shugaban masu zuhudu, wa Abu Hamza as-Sukkari, wa Husayn ibn Waqid, wa Mu'tamir ibn Sulaiman, wa Ja'far ibn Ziyad, wa Kaddash ibn al-Muhajir, wa Huraym ko Harim ibn Sufyan, wa Mandal ibn Ali, wa akhuhu Habban ibn Ali, wa Amr ibn Marthad, wa Abd al-Ghaffar ibn al-Qasim, wa Muhammad ibn Bishr al-Jurayri, wa Malik ibn Maghul, wa Isam ibn Nu'man, wa Ali ibn al-Qasim al-Kindi, wa Abida ibn al-Aswad al-Hamadani, wa Abd al-Jabbar ibn al-Abbas, والمعلى ابن هلال، ويحيى بن زكريا ابن أبي زائدة، والصباح ابن المحارب، ومحمد بن عيسى، وسعيد بن حازم، وأبان ابن أرقم، وعمرو بن النعمان، ومسعود بن سعد الجعفي، وغثام ابن علي، وحسين بن حبيب، وسنان بن هارون البرجمي، ومحمد بن يزيد الواسطي، وعمر وعمر بن هشام، ومحمد بن مروان، ويعلى بن الحارث المحاربي، وشعيب بن راشد، والحسن بن دينار، وسلام بن أبي مطيع، وداود ابن زبرقان، وحماد بن أبي حنيفة، ويعقوب بن حبيب، وحكام بن سلم، وأبو مقاتل بن حفص، ومسيب بن شريك، وأبو حنيفة النعمان بن ثابت، وعمر بن شمر الجعفي، وعمر بن عبد الغفار الفقهمي، وسيف بن هارون البرجمي أخو سنان، وعابد بن حبيب، ومالك بن أبي سعيد ابن الخمس، ويزيد بن عطاء مولى بن عوانة، وخالد بن يزيد الأصري، وعبد الله بن موسى، وخالد بن عبد الله الطحان، وأبو كنيدة وأبو كدينة، يحيى بن المهلب، ورقبة بن مصقلة، ومعمر بن سليمان الرقي، ومرجى ابن رجاء، وعمر بن جرير، ويحيى بن هاشم السمسار، وإبراهيم ابن طهمان، وخارجة بن مصعب، وعبد الله بن عثمان شريك شعبة، وعبد الله بن فروخ، وزيد بن أبي أنيسة، وجوده، يتي حديث مجود ne. فقال Fasatu'ayinuna rabbakum, za ku ga Ubangijinku azza wa jal, kama tu'ayanuna hadha al-qamar, yadda kuke kallon watan nan. Wa Abu Shihab al-Hannat wa qala wa satarawna rabbakum iyana, za ku ga Ubangijinku da idanku. Wa Jariyatu ibn Haram wa Asim ibn Hakim wa Muqatil ibn Sulaiman wa Abu Ja'far ar-Razi wal Hasan ibn Abi Ja'far wal Walid ibn Amr wa akhuhu Uthman ibn Amr wa Abd السلام ibn عبد الله بن قر العنبري ويزيد بن عبد العزيز وعلي بن صالح بن يحيى وزفر بن هذيل والقاسم بن معن. تابع إسماعيل بن أبي خالد عن قيس جماعة منهم بيان بن بشر ومجادل بن سعيد وطارق بن عبد الرحمن وجرير بن يزيد وابن جرير البجلي وعيسى بن المسيب، وكلهم عن قيس بن أبي حازم عن جرير، وكل هؤلاء شهدوا على إسماعيل. Duk wanda na lissafo maka sun shaida cewa sun ji wannan gurin Malam Ismail ibn Abi Khalid. Shi kuma wa shaida Ismail ibn Abi Khalid ala Qais, ya shaida cewa ya ji wannan gurin Qais. Wa shaida Qais ibn Abi Hazim ala Jarir ibn Abdullah, shi kuma ya shaida cewa ya ji Jarir ibn Abdullah ya faɗa. Wa shaida Jarir ibn Abi Hazim Abdullah ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Jarir wurin manzon Allah. Fa innaka tasma'u Rasulallah, ya ce yanzu na gama kamar kana jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yaqul, yana faɗa, tunda na kawo maka hadisi da isnadansa, yanzu kamar kana jin sa ne yana faɗa wa sahabbai a wannan farfajiya ta sa. Wa yuballighuhu li ummatihi, a daidai lokacin da kake jin nan kamar sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake isarwa al'ummarsa don su kudirce. Wala shay'a aqarra li a'yunihim minhu, babu wani abu da yake sanya idanuwan mutan kirki kamar wannan magana a jita daga bakin da bai ƙarya na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa shahidatil jahmiyya, su kuma mutanen Jahm ibn Dirham suna shaidawa, wal fir'auniyya, da ma'abota mazhabar Fir'auna ta ta'tili, korewa Allah sifa, wal rafida, da yan Shi'a, wal qaramita, da kuma qaramita, wal batiniyya, da batiniyya, wa furukhul as-sa'iba, da yan tsaki na sa'ibawa, wal majus, da maguzawa, wal yunan, da yan Greek. Yukaffiru man ittaqadalak, suna kafirce wai wanda ya kudirce wannan aqida da ya ji ta daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa annahu min ahli tashbih wa tajsim, wai wanda ya tabbatar da wannan sifofi kamar yadda manzon Allah sallama ya faɗa ya bayani, wai yana cikin masu kamanta Allah da bayi ne wa Allah gangan jiki. Wa tabahum ala zalika kullu adwin lis-sunnati wa ahliha, kuma duk makiyin sunna da ahlin sunna shi ma ya mara musu baya. Wallahu ta'ala nasiru kitabe, to Allah sai ya taimaki littafinsa, wa sunnata rasulih, sai Allah ya taimaki sunnar manzansa, walau karihal kafirun, ko arna ba sa so. Ya Ubangiji ka kare mu, ya Ubangiji ka datar da mu. Inda za mu tsaya a nan, da fatan abin da muka yi daidai Ubangiji ta Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Ubangiji ta Allah ya yafe mana. Ya Ubangiji ka sa muna da babban rabo a wannan baiwa da wannan falala. Ya Ubangiji ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ya Ubangiji ka yaye mana fitintunu. A ƙarshe kuma insha Allah daga wannan za mu tafi hutu, saboda sati mai zuwa za mu je wata daura, ko in ce ko wannan bita ta wasu wanda suke malaman tafsiri a wasu garuruwa, kuma za mu sami kwanaki. Muna fata Allah kai mu lafiya da mu lafiya, sani ake karɓaɓɓe, kuma saboda ma azumi ya riga ya doso, to saboda haka za mu takaita daga yau la Allah, sai kuma sanda Allah ya so Ubangiji ya datar da mu. Kafin addu'a ya ga tambaya, ya ce malam ya gajiya ba ita, ina da tambaya. Eh, suwa to ba ita to ina tambaya, a mace ce mijinta ya sake ta, to ba ma son mu kalmar saki, saki ɗaya, sai ta koma, sai ya kuma sakinta saki biyu, to wai malam zai iya ƙarawa? To kuma bayan an yi saki ukun kuma ba a haɗa ba, ko kuma sai ta yi wani auren? To in na fahimce ta, tana nufin saki ɗaiɗai. Misali dai a cikin abin nan, mutum ya saki matar saki ɗaya, sai da ita, za a ƙirga shi, sai kuma zama daga baya saki ta saki na biyu, sai kuma mata na uku. To idan ya mata na ukun nan, Daga nan sai ba za ta dawo wurinsa ba sai ta yi wani auren. Idan ta dawo, wancan ukun ya rushe. An gane ko? Idan haka take so ta tambaya a kai, ukun ya rushe. Amma dai Allah ya sa kar a hakan, dan sakin ba wai makami ba ne na shigantaka a ce har ana lissafawa. Wallahu a'lam. Allah ya zaunar da kowace a gidanta lafiya. Assalam.
Auren ya dawo sabo kenan.
Ya dawo sabo. In dai ta dawo, sakin ya rushe, inda ya kai uku. Amma in bai kai uku ba, bai rushe ba. Da za a mata saki ɗaya, sai ta je ta yi idda ta auri wani. To in ta dawo gidan wanda ya mata saki ɗayan, saki ɗayan yana nan. Haka ma in biyu ne. Amma in ya kai uku shine yake rushewa. Haka malamai suka ce, wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Kuma duka Allah ya ƙara muku da nisan kwana masu amfani, Allahumma amin. Malam, menene hukuncin wanda yake biyan wanda yake biyan menene yake bibiyar rukusa da hannunsa? A ba rukusa ba ke. Ok, wanda yake biya kansa buƙata da hannunsa, istimna'i kenan, yana gudun zina, ya aikata haramun. Allah ta'ala ta yi: walladina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Waɗanda suke kare al'aurorinsu in ba ga matansu na aure ba ko kuyanginsu. Faman ibtagha wara'a dhalik, duk wanda yake biyan bukatarsa ba ta matarsa ta auren sunna ba, ba ta baiwarsa halattacciyar baiwa ta addini wanda addini ya halatta ba, to wannan dan ta'adda ne. Saboda haka istimna'i haramun ne, yana kuma cutar da lafiya. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Wai gudun zina, to ai manzo Allah ya faɗa abin da yake maganin sa ko yake cewa: faman lam yastati fa alaihi bis-sawm. Wanda ba zai iya ba sai wato yayi azumi. Azumin zai zama masa garkuwa, kuma da hanyar da yake bi da damuwarsa, sha'awarsa take tasowa, sai ya kaurace mata, sai ya kaurace mata. Domin wani mutumin ko kuma mafi yawa da kansa mutum yake wato ainihin wai to a masa wa'azi ya daina kenan. Eh mana, a masa wa'azi ya daina, yana cutar da, yana yin sabo wa Allah, kuma yana wato yana cutar da lafiyarsa. Malam, muna son kai ma kai ko Allah zai sa ya ji tsoron Allah ya sa ya daina. To Allah ta'ala ya sa ya ji tsoron Allah ya sa ya daina. Duk masu yi ma Allah ka sa su daina, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ka tsare mu, ka shirye mu gabaki ɗaya. Allah ta'ala ka yi mana albarka. Abubuwan da muke yi, Allah ka ansa mana, ka sa mana a mizanin kyawun ayyukan mu. Allah ka jikan iyayen mu, Allah ka jikan malaman mu. Na'am.
Kamar yadda aka yi magana kan ɗan shaye-shaye a dinga shan sa. Akwai mutum da gani a unguwar wani yaro ɗan shaye-shaye sosai ko da lokaci. Sai daina jan sa shi. In ka daina shaye-shaye, zai maka.
Masha Allah.
Zai yi ma.
Masha Allah.
Yace zai gina mai.
Masha Allahu akbar.
Yace amma in na ji ka mun shaye-shaye.
Na'am. To.
Ba yaron nan shi ya daina. Kawai shi ke yi ina da duniya da shi gina.
Allahu akbar.
Ya zo yi masa aure ce. Idan ɗaurin auren ba gina shinkafa ma da aka.
Allahu akbar.
Babba da haka. Iya amma shi bana neman kuɗi na kuɗi.
Masha Allah.
Aka yi. Kuɗi da ake wani aka yi masa.
Masha Allah.
Zai da abu da duk abin da ka sani. Wallahi wala.
Masha Allah.
Yau iya.
Alhamdulillah.
Kuma ya ce ya ba ku shagon cin shagon kai.
Na'am.
Kuma tun da wannan Allah ya taimaki ya yi.
Masha Allah.
Yau ma ya gana suna.
Allah. Kaji wani ne ya tattali ɗan shaye-shaye, ana shaye-shaye, ya masa aure, ya sama masa abu, amma an haihu. Eh, Allah ya masa albarka wanda ya yi wannan ɗin. Kuma Allah ya yawaita mana irin su. Ba wai sai kana da kuɗin yi masa aure ba, an gane? Ka jawo shi koya mai sana'a, koya masa tela, an gane ko? Duk shi in mutum yana da matsala, an gane, an san irin aikin mai hikima, ya san irin aikin da yake bashi. In ka san zai dinga barna ko yana sace mutane kaya, sai a bashi aikin da ko guga ce ku dinga bashi, an gane, ya wuni dai a shagon telan nan, an gane ko? In a ina ne ma dai a sa mai ido duk inda zai je. Kamar nake yawan faɗa, a daina cewa wai mu al'ummar mu in ka kai su aiki za su baka kunya ko waye ko ba. To a gyara rashin kirkin mana, a ɗebe su, a gyara mana.
Akwai abin da addini ya ce a yi kai mas in ɗanka ne sai ka zubar. Wasu ma sai ga 'ya'yansu ne, na ba shi jari ya kashe, na ba shi jari ya kashe, kuma sai ka bar shi, to ya jawo maka abin da ya fi wannan. Ka ci gaba, sai ka canza mai wani aiki. Wani in ba zai iya kasuwanci ba, ai zai iya lebaranci. A kai shi harkar lebaranci inda kuɗin ba zai shigo ba. Ka san dai kakka zama mai toshashen basira. Ko wani mutum ka san inda zaka ajiye shi, kowa ka san inda zaka ajiye shi. A sa shi a ce wani ma kawai a ce an ɗauke shi aiki, amma shara zai dinga yi kawai, ana abin nan ana biyan sa, ko da ko sama da aikinsa ne, ai yana jin cewa yana wani aiki ko. Kuma kowane irin mutum ya fi jin daɗin ya kashe guminsa. Ya sa ma an ka hana zaka ji yana a ko da aikinsa bai kai na wannan batun da naga wani bawan Allah ka shi ma yake tara yan shaye-shayen, sai kawai bola ba wata mai yawa ba, sai ya ce kwashe.